أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu zowa wannan maraice na wannan rana ta Litinin, 30 ga watan Zulhijja, shekarar hijira 1442, ko kuma 1 ga watan Muharram, shekarar hijira 1443. Kuma rana ce ta 9 ga watan 8, miladiyar haihuwar Annabi Isa bin Maryam alaihi salam. Shashin Kiristoci suna ambata bana shekara 2021. Alhamdulillah, bisa karantarwa da malumanmu suka yi mana, suke yi mana yau da kullum, muna addu'a ta neman gafara ga mu'assis, jagoranmu wanda Allah ya karɓe shi, a Sheikh Ismail Idris, malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sauran maluman sunna baki ɗaya, iyayenmu da kakannu, dangi da haula waɗanda suka rigaye, malumanmu da muke tare da su raye, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa lafiya da gudunmawa. Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Allah ka ƙara masa taimako da lafiya da nasara. Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ka ƙara masa juriya da jajircewa da imani, da shauran mataimaka baki ɗaya. Wannan jiha tamu mai albarka ta Adamawa, Ustaz Musa Abdullahi Usman Jimeta, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya da albarka da imani. Alhaji Muhammad Aliyu Kaka, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara albarka, ya ƙara imani, ya ƙara wa dukiya albarka. Alhaji Umaru Yaro, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya. Wannan jinya da za a tai, muna roƙon Allah ya sa a je a yi nasarar jinya kuma dawo lafiya. To, alhamdulillahi, darasin da za mu tattauna a kansa yau, darasi ne muhimmi da Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba lokacin da yake ban kwana wa duniya, yana jan kunne da gargaɗin sahabbai da mu al'umma baki ɗaya dangane da abokanan zamanmu mata bisa wasici na alheri a game da wannan. To, bisa wannan akwai seminar ko in ce workshop da muka je shekarun da suka gabata a babban birnin jihar Niger, a babban wato gurin da ake ba da ilimi na addini wajen Sheikh Lemu, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, wadda mun yi darussa da yawa. Daga ciki akwai Prevention Violence Against Women and Girls, wato tsare ainihin damuwa, cutarwa, dukkan wasu abubuwa marasa kyau wadda Maza suke sadarwa da su zuwa ga mata a cikin gida na aure da kuma ƙananan yara ko kuma 'yan mata waɗanda ba su kai aure ɗin ba. Abubuwan da za mu tattauna ciki akwai menene violence ɗin, me ake nufi da wannan? Akwai maqasid, aims and objectives na Islamic law, akwai domestic violence, wato abinda ya shafi matsaloli na cikin gida da ake yi na cutarwa mata, akwai forced marriage, to aure na dole a tilasta ta da auren wadda ba ta so. Ciki akwai major categories of wato crimes and punishment in Islamic law, wadda su ma za mu dubi wani batu a cikinsu. Akwai kuma matsala ta child custody, idan aka samu saki, rabuwa, shin yaron zuwa ina zai tafi ya bi babansa ko kuma zai bi mahaifiyarsa ne? Menene Musulunci ya ce akan haka? Na farko mun gabatar shine introduction. In an ce violence, shine wato dukkan wani cutarwa da dukkan wani lalata rayuwa ta gaba da dukkan wata mugunta wacce mazaje suke tattala, suke tanadawa, imma a cikin gida, imma ga waɗanda ba su kai ga sun yi aure ɗin ba. To wannan lalata musu rayuwa da lalata musu jin daɗi da lalata musu farin ciki, wannan abu shi ake kira violence. Wannan abu kuma za mu iya kallonsa ta fuska guda uku. Akwai physical violence, wadda a kai tsaye wadda ake gabatarwa na cutar wanda ake gabatarwa. Akwai kuma sexual violence, ta ɓangaren abin da ya shafi saduwa ga na cikin gidan da waɗanda suke waje. Akwai kuma psychological violence, abin da yake wato hankali da nazarta abubuwa shine zai iya determine ɗin cewa lalle an yi ɓarna, an yi kuma abin da bai dace ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an aiko shi ne domin wato jin kai zuwa ga ɗan adam baki ɗaya. Alƙur'ani Sura ta 21, aya ta 107, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "And we have not sent you but as a mercy to the world, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kuma ba mu aiko ka ba sai dai jin kai ga talikai baki ɗaya. Dukkan abin da yake mai motsi, mai rai, kowane iri yake, aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama rahama ce zuwa gare shi. Idan muka dubi maqasid at-tashri'i, objectives of Sharia, suna da wasu wato two broad categories, suna da wasu manya-manyan wato al'amura ko matakaiya waɗanda ake la'akari da lura da su wajen gabatar da waɗannan al'amura. Na farko akwai jalbul masalih, bringing the benefits, jawo dukkan abin da zai zamo amfani ga ɗan adam. Wannan shari'a ta yi bayani a kansa, ta kuma mayar da hankali a kai. Abu na biyu, dar'ul mafasid, shine avoiding harm. Duk wani abu wanda zai kawo cutarwa zuwa ga ɗan adam, shari'a ta yi ƙoƙarin eliminating ɗin waɗannan abubuwa. Sa'annan kuma akwai wasu five area of maslaha, waɗanda waɗannan gurare akwai abin lura da la'akari a kansu, waɗanda abubuwa biyar ɗin nan su ne suka ɗaure zamantakewa na yadda mutane za su zauna lafiya a cikin al'amari na hulɗarsu da gudanar da zamantakewansu. Musulmai suke ko ba musulmai ba, matuƙar suka ɗau wannan a tsarin gudanar ƙasarsu, a tsarin gwamnatinsu, to shikenan sun zauna lafiya.
Babu wata matsala wacce za ta taso don me? Don an kawo tsari wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara shi, domin in an bi shi kuma nan za a zauna lafiya. Na farko akwai preservation of faith, din kenan, shine ba da kula da kariya da tsaro kan abin da ya shafi addini, kar a riƙa ɗebowa tarkace ana kawowa, wadda da dama gwamnatoci ba su la'akari da wannan, ba su damuwa da ita. Kuma wannan matsala ce wacce take mai girma, da rashin kulawa da shakulatin ɓangaro da ake yi da ita shi ke kawo mana matsaloli iri daban-daban, wadda ba mu da ranar fita daga cikinsu sai ranar da aka koma da hankali akan wannan. Wadda ba da jima wannan ma ya faru a Kanon Dabo, wani da yake iddi'a'in malami ne shi na addini, ya ci zarafi da ɓatanci da abubuwan da ba su kamata ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙa'idar shari'a duk wanda ya ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to tuba sai dai ya yi wa Allah, amma duniyan nan kan dole ya bata. Dan in an yi haka wani gobe ba zai sake ba. Amma wanda ya ci zarafi ya yi wasu maganganu game da Ubangiji, in ya tuba shi za a iya karɓan tubansa. Amma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ba a yadda. Kaga wannan akwai protection of faith, wato religion kenan. Akwai preservation of life, tsare rayuwa ta ɗan adam ta yadda ba za a bari ana shishigi da ita ba, da kisan mutane yadda aka so, ba tare da la'akari da me yake jewa da zo ba, ba tare da la'akari da girman zunubin da yake wajen kashe wato ran ɗan adam ba. Shine abin da ake kira annafsu. Sai preservation of wealth and property, shine mal kenan, ba da tsaro da kariya game da dukiyoyin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law yu'ta an-nasu bi da'awahum ladda'a rijalun amwalu qaumun wa dima'ahum walakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankar. Da a ce ana bawa mutane bidarsu, da kaga mota da ta maka sai ka ce taka ce, sai a ce to kawo dalilai, meye, ina takardu, ina ya ina ka saya, menene, duk waɗannan sai ka proving ɗin abin da lallai an yarda shari'a ta gamsu cewa ka kawo baya dalilai da za su aminta cewa motar ka ne, sai a karɓa ko a gurin waye a baka. Amma ko kuma gida ko wani abu mallaka dai, to idan ba da wannan tsaro ba, to da kowa bai da mallaka kawai, sai a yi zaman dabbobi a daji, mai ƙarfi alƙalin ƙauye. To ko dabbobi a daji ma idan ka ga wato dabba ta farauci dabba ta kashe, don ta ci abinci ne. Allah ya hore mata wannan dabba a matsayin abincinta, don haka ba za ta kashe ta haka duk mugunta kawai ta tafi ta bata ba. A'a, za ta kashe ne don ta ci, ita abincinta ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mata. Abu na huɗu akwai preservation of wato intellect, al'aqal, shine kare hankali da tunanin ɗan adam, kar a bar shi yana shan kayan maye waɗanda za su ɗimautar da shi, ya zama ba zai iya amfanar da kansa ba, ba zai iya amfanar da al'umma ba, ya zama liability, ya zama damuwa ga al'umma. Cikinsu za a samu mafasa da makami, cikinsu za a samu 'yan kidnappers, cikinsu za a gasu nan dai abubuwa waɗanda suke marasa daɗi. Abu na ƙarshe akwai preservation of lineage, wato tsare dangantaka, shine al'ird. Idan aka zo tsarin aihuwa a cikin gida, alhalin Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani Sura ta 4 aya ta 34 zuwa ta 35, wadda ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فإذوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. Da shi. Amma idan ya fito, duk guraren abinci mai daɗi ya sani a cikin gari, da haka zai tafi ya je ya cika cikinsa, ya ƙoshi, ya ci irin kalar abin da yake so. Ita kuma ya barta da abin da ba shi ne ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani ya zo ya tambaye shi, menene haƙƙin matar ɗayanmu a kansa? Manzo Allah ya ce, idan ka ci ka ciyar da ita, ba ya zan kai naka abincin daban ita nata daban ba. Idan ka tufata ka tufatar da ita. In so samu the quality na kayan sawa ya zan nata is higher than yours, ya zan yafi naka, domin su ne mutanen kwalliya.
Aw man yunashsha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghayr mubin. Da haka idan da nazari da tunani ya ce ta kawo masa, mai yiwa akwai waɗansu waɗanda suka riga shi ambatawa, sai ya zan tana ƙoƙarin settle nasu kafin ta dawo kan shi, sai ya fusata ya je sai ya zabga mata mari akan ta ɓata masa lokaci. Sai ta ɗau ta ce, a'a, kamaran to za ka gani. Da ta tashi sai ta je ta samu alƙali ta ce, to kaji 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 kaji. Alƙali ya rubuta masa sammaci aka kawo shi. Ka ce, ka san wannan yarinyar? Ya ce, haɗu da ita wajen inda take sai da abinci. Ta yi ƙaranka a kan kamare ta. Ce, lallai ranka daɗe haka ta faru. A ɗaya to an zo suna ɗaki ranar aka ɗan samu misunderstanding, sai ya sake ɗaukan hannu ya shaƙa mata mari, ta ce, la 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 la, ka manta da abin da ya faru kafin mu yi aure? Da ta tashi sai wajen alƙali. Ce, ranka daɗe, eh, akwai kes ɗin da muka yi a kotun nan da ta an ba da, aka ba da sammaci aka kawo shi. Mun yi kes a kotun nan, wannan bawan Allah kafin mai aure yanzu mijina ne, ya mare ni. Hukuncin da aka yi masa shine tarar 40,000. To yanzu da bani tsaro, bani kula, dukkan wasu responsibilities nawa yana kansa. Sa'annan kuma sai ya yi gangancin sake zabga min tafi. A baya can naira 40,000 ka ci tarar sai labai. Kai an yi haka, ai mata ta ce, oh, dan matar ka ce shikenan sai mari. A ce, to multiply by 3. Yanzu za ka kawo kuɗi 120,000 ko kuma a ɗaure ka. Wanda wannan shine tsarin abin da ya kamata a ce ya gudana, wanda in ana yi wa mazaje masu cin zarafin mata ta hanyar duka a cikin gida irin wannan, to jango a meta kenan in ji Fulani. Kaga wanda ya ji jiki gobe ba zai sake ba. Sa'annan idan muka koma ta ɓangaren kwanciya, idan aka ce mutum ya ci zarafin matarsa ta hanyar yi mata fyaɗe, kalmar ta zama bambara kwai. A ce mutum kuma ya mawa matarsa fyaɗe? To mu ɗau wacce ya same ta akan titi ya mata fyaɗe, wadda maluma sun yi tattaunawa akan meye hukuncinsa. Wadda hukuncinsa wadda yake saboda matsala ce wacce take ta shafi society, wadda ta tampering a cikin al'umma. Na yaya duk wanda ya tare yaye mata fyaɗe, in ya tare ‘yar Zaidu, to ‘yar Amru bata tsira ba. Da shauran mutane waɗanda suke abin nan. Da haka ya sha bamban da zina, dan zina sai da amincewar wacce za a yi wa. Dukkan su laifi ne, amma laifin fyaɗe ya girmi na wato zina. To, sai mu ɗauko a cikin wato crimes and punishment, duk da akwai abin da ya shafi wato ƙisas, akwai abin da ya shafi wato hudud, akwai abin da ya shafi ta'azir. To in an ce ƙisasi abu ne wanda idan mutum ya yi irin abin a masa irinsa. Shine mai kamar yadda Allah ya faɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani dangane da laws wanda aka ba mutanen At-Taura, wa katabna alaihim fiha anna nafsu bin nafsi wal ayna bil ayn wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Wanda ya kashe shi ma a kashe shi, wanda ya cire wani kunne shi ma a cire mar, wanda ya yanke wani hannu shi ma a yanke masa, wanda ya yanke wani hanci shi ma a yanke masa, wanda ya cire wani haƙori shi ma a cire masa. Yana shi ake kira kisasi. Ko kuma in raunin kayi ne ko na ciki a estimating damage din sai a wato bashi compensation na damage da aka yi masa. Sa'an nan akwai abin da ake kira wato hiraba, wadda fyaɗe ya faɗa a cikin abin da ya shafi hiraba. Domin hiraba laifi ne wanda yake yaɗuwa, yake fantsama na yadda wasu ba su samu aminta ba saboda kasancewar laifin. Kamar me? Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba da wasu mafaka ta jinya a cikin garken raƙumansa, bayan da suka yi amfani da fitsarin raƙuman, nonansu da shauransu, suka warke daga wannan cutar, sai suka kashe makiyayan, sai suka kore raƙuman suka tafi da su. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, inna majza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfu min al ard. Sakamakon waɗanda suka yaƙi Allah da manzansa, suke tafiya a ban ƙasa suna ɓarna, a kashe su ko a yanka su gunduwa-gunduwa, ko kuma a yanke ƙafarsu ta dama da hannunsu na hagu, ko kuma a kore su daga ƙasa. Daga cikin kora da ƙasa akwai wato life in prison. Idan aka garkame mutum aka ce he ya mutu a cikin wato kurkuku, ai an kore shi a ban ƙasa. To don haka waɗannan sai ya zamana da aka kama shi, sai ya zamana ga dai irin abin da aka ambata. To idan kuma wadda yake da tsaron ya bata kariya da shauransu sai ya yi mata, to ita kuma ya za a ɗau abin? To kaga matsalar ta fi can, domin ita harka ta saduwa harka ce wacce ake so a yi ta cikin nishaɗi da kwanciyar hankali, cikin wasanni da abin nan, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, ya ce in za ku yi wannan abu to ku tura ɗan aike. Sabai suka ce, ya Rasulallah, nan gurin kuma ɗan aika? Sai ce a'a, ai ba haka ake nufi ba. Akwai ‘yan wasu saƙonni da za ku riƙa turawa ta yadda kowa zai zama current, ta yadda kawai in an haɗu to za a iya samun gamsasshen abin da ake buƙata, wato na sexual feeling, kowa ya zan ya samu gamsuwa. Amma aka ɗauke shi kaman ka dawo dawa da wato yunwar gonanka, kana zuwa ka ɗaga murfin kwanon sha, ka ɗaga wa faro-faro ɗinka sai ka ajiye shi kenan ka kammala lamari, ai ba a san abin da aka yi ba. To ballantana kuma a ce za a yi shi by force, duk ba wanda zai fahimci me aka yi. To don haka musulunci bai yarda da wannan ba. Akwai wannan wato yana daga cikin matsaloli wadda dukkan both side kowa yana da right. Namiji yana da right a sexual wato matsala, mace ma tana da shi. To amma kuma akwai wasu abubuwa da za su iya gittowa na matsaloli. Idan ta ba da uzuri ka yadda, in ka ba da uzuri ta yadda. Ai ana nan yau da kullum, don mata aure shi ta karin maganar Hausawa. To abu na gaba a gurguje, ko kuma har yanzu kafin mu wuce a ɓangaren abin da ya shafi wato matsaloli na cikin gida ɗin, akwai, ban san a wani guri za a iya kiran jahilci abin, a wani guri kuma za a iya al'ada, wato norms and values, yadda suke wato tasiri a cikin yadda suke tauye haƙoƙin. Sai ya zamo matan ba za su iya voice out ba, in sun faɗa ma ba za a kalle su da wani al'amari wanda yake ya kamata ba. Wadda kuma dama shari'a, alƙalai da hukuma an tanade su ne don waɗanda ba za su yadda da abin da shari'a ta ce ba. Amma wadda za a zo a ce masa ga abin da Allah ya ce, a ya ce astaghfirullah na daina, akwai magana alƙali cikin lamarinsa? A ce a ga abin da manzon Allah ya ce, fa ce a astaghfirullah na daina, ai ban san haka ba. To kaga wannan in aka zo aka yi counseling nashi, aka sai kawo shi gaban kwamitin sulhu, suka nuna masa Allah, suka nuna masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan shi mai imani ne, wannan ya gamse shi. Amma shi ɗan iska kuma sai an haɗa da kotu, wadda a nan sai ya zama macen ta ji ba za ta iya kai ƙarar wato mijin ba, wadda kuma gashi yana ɓarnatar mata da rayuwa da lalatar da rayuwa, ta yadda wato in an jima hawan jini da shauran abubuwa za su iya kawo dalilin da kusan rayuwar tata ma ta zama bata da amfani, ta lalace, ta gurɓace, duka tunani da tension da abubuwa waɗanda take zamowa a ciki na ƙaƙanikayi. Ta ce ba za ta iya kai ƙaransa ba. Ha, saboda me? Ko uba ma in ta kama, in ba da yanayin shari'a da kuma yanayin yadda al'ada take ba, in har ya kai matakin da a kai ƙararsa, shi ma za a iya kai ƙararsa, domin a shari'ance kotu gu ne wadda za ta karɓo haƙƙi wa mai haƙƙi. Da haka akwai yanayin da idan aka tada manyan anguwa, elders, aka yi masa yaƙi ji, aka taro maluma su liman da shauransu suka yi masa yaƙi ji, za a iya kai shi kotu.
Shi uba ma, ballantana miji ko kuma wanda da an taɓa zama da shi. Da haka wannan duk yana daga cikin abubuwan da ake yi tsakankanin wato cutarwa da ake yi wa mata kan abin da ya shafi domestics, wato domestic cikin gida kenan, abubuwan da suke gudana. Akwai forced marriage, shine wato auren dole ko na tilas, shine ijbar, a tilastar da mace auren wadda ba shi ba ta son sa. Allah says in the glorious Quran, Allah madaukakin sarki ya ce wato a cikin Alƙur'ani dangane da wato matan da aka saka kuma sun gama idda amma kuma sun samu reconciliation tsakaninsu da mazajen baya. Sai ka samu a wani gun uba ya karci ƙasa ya ce, "Over my dead body," in kaga ta koma gidan wani. Ko uwa ta karci ƙasa ita ma ta faɗi irin wannan magana. Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa idza tallaqtumun nisa fa balagana ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf." Idan har kuka saki mata har suka kai sun ƙare idda, to ku iyaye kada ku ce za ku hau kujerar naki wajen ganin kun tirsasa su, kun hana wannan alaƙa ta sake komawa, matuƙar sun yi yarjejeniya tsakaninsu da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda ya wato aminta da shi. Imamu Muslim ya rawaito daga Ibn Abbas. Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama ya ce, wato bazawara ita take da ainihin mafificin dama da fawa a kanta fiye da iyayenta wajen ta zaɓa wa kanta miji. Amma virgin, wato bazawara ai budurwa kenan, ita kuma sai an seeking permission nata. Domin ita tana da ɗan wasu mentalities wadda za a haɗu da ita wajen tantancewa. Idan ita ta kawo sai a dube shi, idan aka gama masa verification aka ga ba shi da matsala, shikenan. In ku kuka kawo ta aminta da shi, shikenan. Da haka kada dai a yadda a ce za a yi ba tare da amincewarta da ainihin wato yardarta ba. Buraida ya samo daga mahaifinsa cewa wacce take, wato wata yarinya ƙarama wacce take budurwa kenan, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana tambayansa game da auren da mahaifinta ya yi mata zuwa ga wani ɗan wato ƙaninsa, saboda ya tada martabarsa ko wani abu dai tsakaninsa da wannan yaro ɗin. Sai ta ce, meye matsayin wannan abu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan kika ga dama ki zartar da auren ki tabbatar da shi, in kika ga dama ki tsinke ki ce baki yadda ba. Sai ta ce, to na zo in yi wannan tambaya ne domin mata su san suna da ‘yanci akan a aurar musu da waɗanda suke so, amma ni na bi abin da mahaifana suka yi min, amma dai mata su sani suna da wannan right ɗin. To, waɗannan abubuwa da muka ambata na three major categories of crimes and punishment su ne kamar yadda muka ambata ɗazu in Islamic law akwai abin da ake kira qisas. Mun karanta aya da ta ce wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni da shauransu. Abin da ake kira hudud, in aka kira hudud shine abin da wato idan mutum yayi ga abin da Allah ya ce a masa. In mutum yayi kaza a yi masa kaza. Kamar me? Kamar wanda yayi sata a yanke hannunsa. Kamar wanda yayi zina a stoning nashi to death idan ya zamo wato bazawari ne wanda ya taɓa yin aure. Wacce ta yi zina ita ma a yi mata haka. In kuma ya zamo samari ne waɗanda ba su taɓa yin aure ba, su kuma a yi musu bulala 100 100. Akwai abin da ake kira ta'azir. Ta'azir ɗin nan wato kunyatarwa. Kamar aka samu ba za ka iya samun mutum gashi wannan ɗan shekara 30 ko 25, wannan kuma muƙaddara limami ne a gari, sai suka yi laifi iri ɗaya. To za a yi musu hukunci daban-daban. Shi liman ɗin nan idan aka ce sati ɗaya kotu alƙali ya sa masa doka ya yawo ba hula.
Wani sai ya ga abin tunda in wancan ɗan 25 kai masa dama hular ba sa ta yake yi ba, ba damuwa ba ne. Amma ka samu mutum wanda ya kai shekara 50 da 60 da kuma limami, ka san dai baya da zai ya fito ba hula, sai aka yi masa hukuncin sati guda ba hula. Wannan abu damunsa da zai yi duka wato miyagun ayyuka ne waɗanda suke ɓata society, wanda suke kawo damuwa da matsaloli waɗanda suke ba 'yan kaɗan ba. Wadda shi ita zina hanyoyin kama ta Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, har ya zo laula ya'tu alaihi bi arba'ati shuhada. Ko kuma wallazina yarmuna al muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Dan haka mas'ala ta zina sai an ga an kawo shaidu waɗanda suka tabbatar da abin, an sun same su turmi da taɓarya kuma shaidu huɗu. Kal mirwad fil makhula karasha fil biyar. Amma abin da ya shafi fyaɗe abu ne wanda shaidu, neman shaidu ba zai gamsar ba. Abu ne wanda a duniyar yau akwai ci gaba da aka samu na hanya wato biological thesis wadda za a yi a je laboratories a ainihin ɗau wato gwaje-gwaje na abin da ya shafi abubuwan da suka faru domin tantancewa. Amma a zina ai ba za a yi haka ba. Amma abin da ya shafi wato fyaɗe akwai buƙatar bin irin wannan. Don haka in aka ajiye fyaɗe da wato zina a makofi ɗaya, to babu ranar da za a kama shi mai fyaɗe ɗin a ce gashi an tabbatar masa da laifinsa. Amma idan aka bambanta su kuma dama daban-daban suke, to za a samu sauƙi wajen, domin kamar yadda muka faɗa ɗazu, mas'ala ta fyaɗe ɗin ta fi matsala akan mas'ala ta zina. Domin waccan ita ta ba da kanta, duk da musulunci bai barta duk da ta ba da kanta ba, amma wannan da ƙarfi tsiya-tsiya aka lalata ta. Don haka dole a kula da waɗannan bambanci da suke a tsakani. To akwai wasu abubuwa kamar haka. Sadaki. In aka tashi ba da sadaki, waye yake da haƙƙin ya karɓi sadaki ne? Ita ce amarya wacce aka aurar. 50,000 ne aka sa, sai a ce a ɗauko shi, sai a ce ungo 50,000 ɗinki ne. Wannan kuma yana buƙatar sai an bi shari'a yadda ta kamata. Shi yasa so tari malam a nan da dukkan wuraren da aka halarci ɗaurin aure, in an kira wani aji abin takaici ma a ce 30,000, 50,000, wai sadakin ƴa mace. Wani abin kunya ne in aka dubi irin ɗawainiyoyin da ake yi, kuma kai ka ja ka cake ga yadda al'amari yake. Kamar yadda mataimakin shugaban malamai a nasihar da ya gabatar na walima da aka yi shekaran jiya, ya yi bayani akan wato negotiation da aka yi tsakanin wasu ma'aurata da sirkinsu, wadda a musulunci abin da ya kamata da a yi shi shine ya zama na kai matar kawai za a baka. Ka riga ka yi shirin waɗannan abubuwa duk, ka kintsa ɗaki komai, ka ajiye duk abin da ake buƙata. Da haka da ka miƙo sadaki sai a bata, nata ne, ita za ta abin nan. To amma al'ada ta zo da wasu abubuwa waɗanda sun zo sun yi katsalandan a cikin yadda al'amari yake. Sa'annan akwai abin da ya shafi inheritance na essence of land. Wannan estate of land da a matsalar gado da yawa maza sukan yi wa mata wa kaci tashi akan wannan guri. Sai a ce in gona ne ma, a ce ai mata suna gadon gona ne. To maka ta Allah Bakar Salihu Zaria, uban waye ya ce ba za su gaji gonar ba? In ba za ta yi noman ba, ai ɗanta zai zo yi. Da shauran, in tana da buƙata za ta iya sayarwa, za ta iya ba da haya da shauransu. Duk abin da ya shafi ɓangaren gado, illa iyaka percentage ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce maza a ba su percentage kaza, mata a ba su percentage kaza, amma babu abin da za a ce ba za su gaje shi ba. Gida ne, rigunan mahaifinsu ne, meye, komai da motoci da shauransu, komai da komai duka za su gada. Wannan guri maza su ji tsoron Allah wajen tabbatar da sun ba da haƙoƙin waɗannan bayan Allah zuwa gare su. Sa'annan akwai mutu'atin nikah, wato jin jiyar da daɗi a yayin aure. A yayin da mutum ya auri mace, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su da abin da shari'a ta sani.
Kar a cutar da su, kar a yi musu mugunta, kar a mai da su bayi, a yi abin da ya kamata, a zauna da su da mutunci da girmamawa. Don haka wannan ga dukkan mai imani wajibi ne. To in an ce saki abu ne wanda ya shafi hannun namiji, amma mace ma tana da daman saki yayi. Ba wani namiji ne kawai yake da right of divorce ba. In divorce namiji yana da shi, amma ta wani ɓangare ita ma tana da daman saki. A yayin da abubuwa suka zamo yadda suka zamo, wato ko kuma ta zama ba ta da ƙaunar miji ɗin, to tana iya compensation nashi. Shi ne abin da ake kira khul. Sai ta tsame kansa ta daga barinsa, sai ta bashi wasu kuɗaɗe a madadin auren, shikenan. Kaga ita ma tana da mai, tana da dama na abin da ya shafi saki kenan. Sa'annan a yayin saki kuma musulunci ya ce wato walil mutallaqati mata'an bil ma'ruf, ayar alqur'ani ne haqqan alal muttaqin, a wani gu kuma ya ce alal muhsinin. A yayin da mutum ya saki matarsa, in gidan haya ne ya fita ya kama wani gida, ya ɗaki ya ci gaba da kwana, cefane kuma dole ya ci gaba da kawowa har ta kammala. In ya dawo da ita shikenan su ci gaba, in bai dawo da ita ba ta kammala to shikenan. In a gidansa ne to shikenan. In kaman a nan Jimeta Yola, haka in ya je ya samu wani gida na ɗan miliyan 2 haka ya saya mata, sai ya ce to ta je ta tare da 'ya'yansa, sannan kuma yana kawo wa 'ya'yansa abincin da za su ci. Bayan haka ya ɗan haɗa garansa, ɗan akwatinsa guda, ko da guda uku hakan nan, ɗaya atamfa da lesi, ɗaya kuma abin da ya shafi cosmetic, ɗaya kuma abin da ya shafi 'yan turarika da shauran takalma da waye, wadda za ta gama zawarcinta da su ba matsala. Wannan yana daga cikin mata'an bil ma'ruf ɗin da Alƙur'ani ya ambata, wato a yi wa mata a yadda aka sake su. Amma kuma a sani a cikin gudanar da duka, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kowa gwargwadonsa. Wani yadda ne misalin ya fi ƙarfin haka, to yayi fiye da haka. Wani yana daidai da haka, to yayi kamar haka. Wani kuma ƙasa da haka bai da ikon haka. Kowa dai yayi gwargwadon abin da wato ya abin nan. Anan mun ambata bayani a baya, ba za mu tsawaita shi ba, dangane da right da mata suke da shi na in aka bi to hanyar maslaha na miji ya zamo ya ba da haƙƙi, abu ya gagara, to za a iya zuwa wato kotu domin karɓan haƙƙi. Akwai kuma wato abin da ake kira registration of marriage, rijista ta aure. To ai mu irin nan wannan abu bai zo ba, amma akwai wasu ƙasashe wadda idan ka kuskura ka ɗaura aure ma ba tare da rijista ba, dole akwai sa hannun mai anguwa, akwai sa hannun dagaci, akwai sa hannun waye, duk wannan an sa hannu, wannan komai da komai sun san gudanar auren da farkonsa har zuwa lokacin da za a ɗaura shi. Duk auren da ba a zo issue ɗin wannan wato registration form ɗin ba, ba za a ɗaura shi ba. Wanda kuma hakan yakan taƙaita wato wulaƙanci da cin zarafi da yadda ake ɗaukan wato saki wani abun banza, auren ba wani abun kima ba. In ya zan sai ka bi kan waɗannan dattawa suka san yau sun sa maka hannu akan aurenka, ka binki matar, in ka zo lalle za ka haɗu da tirjiya. To kaga kai ma za ka shafa wa kanka ruwa. To abu na gaba kuma akwai abin da ya shafi karantarwa, education. Suna da right na a karantar da su maza a ‘ya'ya, wato matan da suke na aure a cikin gida da kuma ‘ya'yansu mata, tunda matsala ne wanda muke yi akan abin da ya shafi mata, dole a kula da waɗannan gurare. Sai abin da ya shafi wato child custody. Idan aka samu rabuwa, ɗa a ina zai zama? Zai tafi tare da mahaifiyarsa ne ko kuma zai dawo tare da mahaifinsa? Ibn Majah ya rawaito cewa akwai wata mata wacce mijinta ya sake ta, sai ya nemi ya karɓi wato jaririn da ke gare ta. Sai ta taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce to gashi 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 gashi, yaya abin yake? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ke kike da haƙƙin riƙe jaririnki ko kuma ‘yarki har zuwa wane lokaci sai kin yi wani aure, Kenan idan ka saki mace a matsayinka namiji, to kar ka ce za ka karɓi ‘ya'yanta, ‘ya'yanta suna tare da ita. Sa'an nan wajibi kuma ka riƙa kawo dukkan shauran ɗawainiyoyi da shauran al'amura da ake da buƙatar su na rayuwa, kula da makarantarsu, kula da lafiyarsu da shauransu. Wannan wajibi a kanka. Sa'an nan idan haka ta faru, to wannan shine abin da shari'a take da buƙatarsa. Ga four school of thought da muke da su wadda suka rarraba al'amura ɗin. Imamu Hanafi shi abin da ya faɗa shi ne in yaro namiji to yana ƙarƙashin kulawar uwarsa har sai ya kai shekara 7 ko kuma shekara 9. Idan ‘ya mace sai ta kai shekara 9 ko shekara 11. Imamu Shafi'i ya ce a'a, shi ma shekara 7 ga mazan da mata. Imam Malik ya ce a'a, maza sai sun kai age of maturity, ta yadda wato za su iya fighting abawa ta rayuwa. Don haka lallai a kula da irin wannan, kar mutane su zan suna ƙwace ‘ya'ya kawai a cikin yadda al'amura suke, wadda muna ji muna wato a gurare daban-daban yadda abubuwa suke faruwa, yadda yadikwanni wato suke ainihin kashe ‘ya'yan da aka tafi aka bar musu, yadda suke azabtar da su, yadda suke maltreating nasu, abubuwan ba daɗin ji. To daga nan sai ka gano hikimar shari'a da ta ce kar a bashi ‘ya, dan an bashi na zai kai, zai dawo wajen matarsa da take tare da shi ne. Tun ya dawo da ita kuma wajen matsala. To da haka kar a bashi. Sai dai a lokacin da kuma matar da ya saka ɗin ta san ma aure, ta sa da ta yi aure yanzu, to yanzu kuma ita ma right ɗin ‘ya'ya su zamo a wajenta ya tashi. Sai su koma ina? Sai su koma wajen maternal mother, wato mahaifiyarta. In ba mahaifiya fa, to ta koma wajen sistanta. Haka abin zai tafi kafin yadda zai dawo zuwa ga mahaifiyarsa shi. Amma shi a hannunsa fa babu, har sai sun kai waɗannan age ɗin da aka ambata. Don haka waɗannan abubuwa abubuwa ne da ya zama wajibi mai la'akari da su, mu ɗau matakaiya a kansu. Karantarwa ne ta musulunci wacce barinta yakan kawo damuwa da matsaloli a yadda al'amura suke. Akwai negative effect of doing such things, wato mummunan sakamako da za ake girba ta hanyar yin irin waɗannan munanan abubuwa. Abin da ya shafi mata, hakan yakan iya sa su zuwa ga karuwanci. Idan aka matsa wa mace a gida, abu ya abin nan ba za ta iya faɗa a iya in ta kai wajen iyaye ba bincike, kawai an zo an waye an da ta zama ita ba ta da gaba ba ta da baya, wata ran kawai sai a ji ta fice kawai ba san inda ta yi ba. Da je ta samu wato group na karuwai sai ta faɗa ta jona su. In iya ce wacce aka yi mata aure na dole wannan ba ta so, to akwai irin wannan consequences da za a girba. Sai ya zamana ta tafi duniya ta je ta jona group na wato karuwanci, ko kuma group na mafasa, dan ana samun mata a ciki, ko kuma group na kidnappers ana samun mata a ciki, ko kuma ta samu wato group na wato bandits ne ko menene ake ce musu. Duka waɗannan miyagun laifuffuka ana samun mata a ciki. Ko ta jona wato harkar shaye-shaye domin ta wato ta ɗan samu relief akan irin baƙin ciki da abubuwan da take samu na rayuwa. Duk waɗannan abubuwa su suke kosun irin wannan. Sannan a samu mata a cikin irin waɗannan, na mazan ma ba mu ƙare da shi lafiya ba, ba daidai ba ne, ballantana kuma a ce an involving ɗin mata a cikin irin wannan damuwa, haɗarin ya kai haɗari. Sa'annan kuma akwai abin da ya shafi wato hanging, sai kawai ba abin nan ba sai a zo a samu mace ta rataye kanta. Wata za ta ba da note ta ce ga dalilai ga dalilai, ka samu akwai matsala ta cikin gida da matsaloli irin waɗannan. Wata ta sha acid da shauran abubuwa da hanyoyi daban-daban wanda za ta kashe kanta, wadda irin waɗannan abubuwa su ne wato manya-manyan abubuwa wadda muke kiran hankali da jan wato wa'azartar da 'yan uwanmu maza, tunda Waɗannan bayan Allah suna ƙarƙashin maza ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, mun faɗa a ayar da ta gabata, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, zuwa ƙarshen wannan aya ɗin. To don haka lallai muna ƙara kira da babban murya zuwa ga 'yan uwa maza su ji tsoron Allah, su tuna ranar wato tashi da haɗuwa da Ubangiji, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dangane da mata ya ce, ana khasimuhunna amama Allah yawmal qiyama, ni ne lauyansu. Duk wanda ya shirin cutar da mata da ci gaba da cutarwa, to ga wanda za a je a yi zai zamo mai kariya a kansu. In zai iya magana da shi, to shikenan sai ya ƙara shiri. In kuma a yadda lamari ma bai isa ba, a ce ya zamo yana ganin zai defeating ɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama a gaban Allah akan wannan matsala, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Don haka ji tsoron Allah, a yi abubuwan da duk suka kamata, haƙoƙi a bayar. Shi yasa a ɓangaren abin da ya shafi aure ɗin ma, to duka a riƙa tantancewa da lura da la'akari da waɗannan abubuwa. A taƙaice waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwa waɗanda muka tsakuro na wannan darasi na abin da ya shafi cin zarafi da cin mutunci da ake yi wa mata a cikin gidan aure, da kuma waɗanda suke yara ƙanana da waɗanda suke 'yan mata a kan titi da shauran gurare na gudanar da rayuwa. Mu ji tsoron Allah, mu gyara domin mu samu sauƙin al'amura. Abinda muka dace muka faɗi daidai, Allah ya haɗa mu cikin lada. Abinda yake kurakurai kuma, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.